Labarin wani ɗan mai faskare da ya auri gimbiya, kashi na biyu. Idan mai karatu bai manta ba, mun tsaya ne a inda Ben ya kama hanyar tafiya zuwa masarautar sadaukai azzalumai. Za mu ci gaba. Bayan ya isa masarautar Asalistan, sai sarkin garin ya tarbo shi zuwa fadarsa ya karrama shi. Da yammaci ya tafi da shi zuwa gidan gonarsa, ya ce da shi, "Ben, yanzu ba ma samun zuma a wannan gidan gonar, ko akwai taimakon da za ka iya yi mana?" Sai Ben ya ba shi amsa, "Gaskiya dai kamar kun bari ne duk fulawoyin gidan gonar sun bushe, amma ku rinƙa yin ban ruwa zai fi." Bayan ya kwana washe gari, matar sarki ta ba wa Ben kyautar turare wanda idan aka buɗe shi ba wani turare da ya kai shi ƙamshi. Daga nan Ben ya kama hanyar zuwa garin Dahabistan. Bayan ya isa, sai sarkin garin ya tarbe shi, ya yi kwana da kwanaki a garin. Wata rana sai sarki ya ce da shi, "Ben, akwai bishiyar tufa a gona ta, ta daina yin 'ya'ya, ko akwai wani taimako da za ka iya mu?" Bayan da Ben ya je wajen, sai ya duba sosai, a nan ya gano ashe wani ɓeran dinka ne ke cinye komai na bishiyar. Sai Ben ya ba wa sarki shawara da a kashe wannan ɓera idan ana son bishiya ta yi 'ya'ya. Sarki ya gode wa Ben, sannan matar sarki ta ba shi almakashin zinare, ya kama hanya ya tafi. Ben ya ci gaba da tafiya har ya iso gaɓar kogin zuwa masarautar sadaukai. Ya tsaya yana tunanin mai ya dace ya yi, ta ina zai bi ya shiga wannan masarauta. Sai ya ga wani tsohon mutum a gaɓar kogin yana jira. Sai ya fahimci cewa wannan mutumin shi kaɗai ne yake iya tsallakar da mutane wannan kogi zuwa masarautar sadaukai. Wannan kuma duk wanda ya yi gangancin tsallakawa shi kaɗai, to tun a ruwan waɗannan sadaukai za su kashe shi. Shi wannan tsoho yana zaune yana jiran zuwan Ben domin ya samu labarinsa tun kafin zuwansa. Sai ya ce da Ben, "Ɗan samari, da ma juyawa kai, domin ba a taɓa samun wanda ya shiga ya fito a raye ba." Ben ya ba shi amsa da, "Idan ka ga na koma, to ka tabbata na gama abin da ya baro ni daga gida ne." Tsohon nan ya ce da Ben, "Idan kana da sauran shan ruwa a gaba, ka taho min da takardar da take aljihun sarkin sadaukai, domin ita ce abin da za ta kawo ƙarshen wannan aikin nawa." Suka kama hanyar zuwa wannan tsibirin da masarautar sadaukai take. A nan Ben ya ga manya-manyan jemagu suna shawagi a sama, kamar su sunkuci mutum su gudu. Bayan sun iso gaɓa, sai Ben ya yi tsalle ya sauka ya kama hanyar shiga wannan masarauta. A lokacin dare ya fara yi, ya kewaye don samun hanyar shiga. Daga ƙarshe ya samu hanyar ya shiga. Duhu ya fara yi, sai Ben ya ji tsoron kada su jiyo ƙamshinsa. Sai ya buɗe wannan turaren ya fiddo gashin kaza daga aljihunsa, ya dangwali turaren nan ya yarfa a gidan sarautar nan. Gaba ɗaya masarautar ta ɗumame da ƙamshi, hakan ya hana su jin ƙamshin Ben. Ya sulale zuwa cikin wani ƙaton ɗaki bayan wani ƙaton akwatin katako. Can ya jiyo takun wani shirgegen mutum yana taka ƙasa tana amsawa. Ya gama dube-dubensa ya koma. Ben ya ɗauko wani gashin kaza daga aljihunsa ya ƙara yarfawa a ɗakin. Ƙamshi ya ƙara lulluɓe masarautar. Bayan dare ya tsala, sai Ben ya fito daga bayan akwatin nan ya ƙarasa har inda sarkin sadaukai ke kwance. Sai ya fara tunanin ta yadda zai yanko gashin bakin sarkin sadaukai ba tare da ya farka ba. Kawai sai ya tuna da cewa a garin Dahabistan matar sarki ta ba shi kyautar almakashin zinare. Sai ya ciro shi ya lallaɓa ya yanko gashin bakinsa sili uku. Har ya kama hanya zai fito, sai ya tuna da cewa ai bai ɗauko takardar matuƙin kwale-kwale ba. Sai ya koma ya saka hannu a aljihunsa ya ɗauko takardar nan ya kama hanya ya fito. Ya karanta takardar sannan ya hanzarta komawa bakin ruwa. Matuƙin jirgin ruwan ya tarbe shi ya tambaye shi, "Ya saƙona kuwa?" Ben ya ce da shi, "Ai na ɗauko ma, yanzu dai mu hanzarta barin wannan waje." Bayan sun isa bakin ruwa, sai Ben ya bashi takardar sa ya karanta kamar haka: "Aikinka na tuƙin kwale-kwale zai ƙare ne idan wani ya zo tsallaka ruwa ka sanya masa hular da take kanka ya tsallaka, daga mun gani aikinka ya ƙare." A hanyarsa ta komawa ya biya ta garin Dahabistan.
Ya ga bishiyar nan ta tufa ta yi 'ya'ya. Sarkin Dahabistan ya ji daɗi, ya kawo dukiya ya bashi. Haka nan ya biya ta garin Alistan, ya je har gonar sarki ya ga zuma ta dawo. A nan ma sarki ya bashi dukiya mai yawa. Ben bai zame ko ina ba sai garin sirikinsa Burgu. Aka tarbe shi ana murna, ana ɗaga tuta, ana shewa. Nan take matarsa Kati ta ƙaraso tana kukan farin ciki na dawowar abokin rayuwarta. Sarki kuwa a nan ya fara fargaba, ya tsinke da lamarin sirikinsa. Gashi ya dawo da gashin bakin sarkin sadaukai kuma a raye. Bayan da sarki ya ga tulin dukiyar da Ben ya dawo da ita, sai hassada ta kama shi, sai ya tambaye shi, "Sirikina, ina ka samo wannan dukiyar ne haka?" Sai Ben ya ce da shi, "Ai a garin sadaukai ne na same su, ga su nan baje-baje a can. Kawai kana zuwa ka ce da matuƙin kwale-kwalen da ke a gaɓa ya tsallakar da kai, sai ka kwasa." Dama Ben ya san wanda ya je ba zai dawo ba, domin mai tuƙin kwale-kwalen ya shirya saka wanda zai zo hularsa. Sai kawai sarki sai ya ba wa Ben riƙon ƙwaryar mulki har izuwa lokacin da zai dawo. Bayan tafiyar sarki ne waɗanda suka raine shi, mai niƙa da matarsa, suka ba wa Ben labarin cewa su fa sun tsince shi ne a akwati. Daga nan aka nemo masa iyayensa na asali. A nan ya gano ashe su ne waɗanda suka sauke shi a daji kuma suka ceci rayuwarsa. Bayan haka ya gina wa waɗanda suka raine shi ƙaton gida, haka ya gina wa iyayensa na asali su ma ƙaton gida. Rayuwa ta ci gaba da yi musu daɗi. Ƙarshe.